Zuwa wannan rana ta farko ta makon yaƙi da amfani da makamashi mai ɗumama yanayi, kamar irin makamashin gawayi da ake ce ma coal da kuma gas da fetur da sauransu. Dalilin da ya sa wannan ƙungiyar tamu ta Citizens Participation Against Corruption Initiative ta shirya wannan taro, saboda dukkanmu nan wuririn za mu iya kiran kanmu muna cikin haɗari na canjin yanayi wanda wannan makamashi mai gurɓata muhalli ke haifarwa. Misali, mun ga irin yadda muke ambaliyar ruwa ta shafi al'umma daban-daban, kamar ambaliyar ruwa da aka yi kwanan nan a Maiduguri a jihar Borno, inda a maganar da gwamnan su yayi yau a kafar yaɗa labarai ta BBC, yana maganar sama mutum miliyan 2 wannan ambaliyar ta shafa. Kuma mutanen da aka hira da su suna magana har yanzu abin bai lafa ba. So kuma ba wai Borno kawai matsalar take ba, akwai Bauchi ma na karanta ran nan kusan mutum 20 da wani abu sun mutu da wurare daban-daban. To kuma ita shi wannan matsala ta ambaliyar ruwa da muke fama da ita ba wai kawai a Najeriya ba ne ba. Akwai ta a ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashen da ake ce ma ƙasashe masu tasowa kamar ƙasashen Afirka da na Asiya da sauransu. Yanzu misali kamar a wannan akwai ambaliyar ruwa da aka samu a gabashin Afirka, a Tanzania da Kenya, ta kakkashe mutane kuma gidaje za ka ga sun nutse a cikin ruwa, kana ganin gidaje ƙarƙashin ruwa da sauransu.
Like in Pakistan last year.
Eh, to kun gani. So kamar yadda bincike na masana, ba tatsuniyar gizo da ƙoƙi ba, bincike na masana yanayi da kuma kimiyya suka gudanar sun ce ambaliyar ruwa ɗaya daga abin da ke haddasa ta shine wannan canjin yanayin, wanda kuma ɗaya daga cikin abin da ke azarbaba shi canjin yanayi shine akwai wannan makamashin wanda ke gurɓata yanayi, wanda shi yasa muke cewa dole ƙasashe masu arziki waɗanda su ne suke ba da gudunmawa kusan kashi 70 na samar da wannan hayaƙin mai gurɓata yanayi su ba da kuɗin da suka yi alƙawari. Abin da muke bin su yanzu dala tiriliyan 5 ƙasashen Afirka da ƙasashe masu tasowa muke bin su. Dole ne su ba da. Abin da ya sa muke amfani da kalmar dole su ba da wannan kuɗin, saboda idan ana maganar gurɓatar yanayi ko samar da makamashin da suke ce ma greenhouse gas, muna samar da kashi 2, wasu ma suka ce kashi 3 ne, sauran duk suke samar da shi. Kuma mu ya yi mu illa. Kuma in ka ɗauki illolin su, akwai wanda ya ce kayan da Monday Market ya ce cewa kayan da suka yi asara sun kai na biliyan 1, mutum ɗaya yana magana kayan biliyan 1 so ɗaya. So ka tsaya ma kai calculating asarar da canjin yanayi ke haifarwa baki ɗaya, abu ne mai wahala. To shine muke ganin cewa dole ne su ba da wannan kuɗin. Wannan kuɗin shine za a amfani, misali a daina amfani da makamashi mai gurɓata yanayi, a koma amfani da makamashi mai tsafta wanda bai gurɓata yanayi. Kuma mu ƙasashe na Afirka da sauran ƙasashe waɗanda suke ba su cikin G20, mu ke buƙatar, mu ba mu da kuɗi, ba mu da kuma ƙarfin technology, kimiyya da fasaha da za mu iya yin amfani da samar da makamashi wanda ke bai gurɓata muhalli, kamar irin ko motoci waɗanda suke amfani da lantarki ko batun hasken rana, wutar da ake samar da hasken rana, irin wannan makamashin dai su suke da kimiyya da fasaha. So dole su ba da wannan abin su a yi shi. Kuma abin da ya sa muka ce dole, ba wai roƙonsu ake ba ko a ce ya rabbana ka wadata mu ko ƙoƙon bara. Dama kuma akwai yarjejeniya da aka yi daban-daban a taruka daban-daban. Su yanzu na farko dai suna cikin, akwai abin da ake ce ma United Nations Convention Framework on Climate Change, wanda ƙasashen duniya suka sa ma hannu. So kaga in ba su ba da wannan ba, sun taka wannan doka ɗin. Sannan akwai taruka da ake dinga yi na COP20 kamar da aka yi a Dubai shekarar ta gabata, COP28. Duk wa'annan suna ciki har da kawo ƙarshen amfani da makamashi wanda ke gurɓata muhalli. So shi yasa muke cewa dole wannan ƙasashen masu arziki, masana'antu, waɗanda su ne kan gaba wurin gurɓata muhalli wanda yake haifar da ambaliyar ruwa da Daga wannan ambaliyar teku ya bunƙasa saboda kankara da ke cikin teku tana narkewa. Tekun yana bunƙasa, yana kuma abin nan ɗin al'umma da yawa sai ya tada garuruwa. Mutanen da ke rayuwa kusa da ke rayuwa bakin teku ana magana miliyan 900. So ƙasashe da yawa, kamar yadda dakta ya magana a wasu Pakistan, duk sun samu matsalar wannan rising sea level da turanci ake ce ma abu. So shi yasa ƙungiyoyi da yawa na warware. So ba wai abu ne ba na wai sai ka karanta wata kimiyya da fasaha sannan za ka yi magana canjin yanayi. Ya zama kowa, nobody should be left behind, kowa da kowa abin yana shawara, saboda yanzu mutanen da suke yawo cikin kwale-kwale a Maiduguri, ai kun ga wannan abin ba wani geography suka karanta ba. So sanin shi yasa muke shirya wannan taron. Kuma ba wai tatsuniya ba ce ko wani theory haka, a wani abu ne is for real, climate change da gaske akwai shi. Yauwa, an abin nan ilimi na kimiyya da sauransu, kowa akwai gudunmawar da yake ba da. Shine jawabin da ni nake cewa dole ne kuma gwamnatocinmu su tsaida ba da lasisin ci gaba da haƙo fetur da wani ba da wani tallafi. Duk wannan abubuwan muna jefa makomanmu ne cikin yanayi, domin nan gaba in ka ci gaba da magana amfani da makamashi mai gurɓata yanayi, to ai zai zama kwata-kwata duniyar ma kai ma za ka mutu. Kuma ku shaida ne, kun ga dai irin zahin da aka dinga yi farkon shekarar nan, wani irin zahi. Kuma ko shekara 2 da ta wuce kun ga irin zahi, heat waves da aka yi a India, sai da ta kai ana sa mutane oxygen haka, ana sa musu ga hanci. So kamar yadda ba za ka ce wani abu na kimiyya ƙarya ba ce, haka shi ma maganar canji sauyin yanayi ba za ka kawai ka ce ƙarya ba ce ba. Sai ma mutane su zo kuɗin su bincike a yi to da wannan, kuma ga abu ana gani idanuwa. Wani ya zo bai yi bincike ba, kawai yana baccin shi ya ɗauki waya ce abin da ake ƙarya ce, ba haka ba ne. A wannan da gaske ne, climate change is for real. So ɗaya ma daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta akwai batun wayar da kai domin mutane ma su yarda cewa akwai canjin yanayi. So wannan zai ba su dama su iya shiga domin ba da gudunmuwa yadda za a daƙile shi. To mun yi magana kuma akan ba da, tunda mu ƙasashe wanda ake cewa Global South ba mu da kimiyya kamar ƙasashe wanda suke a arewacin duniya irin North America da Europe suke da technology. To kuma cikin yarjejeniyar da aka sa hannu, ciki har da ta United Nations Convention Framework akan ta canjin yanayi da su COP kaza, COP kaza ɗin nan da ake yi, har da batun samar da wannan 'yancin a ba ƙasashe damar fasaha da kimiyya domin su iya kare kansu daga matsalar ɗumamar yanayi. So dole a farfaɗo da wannan kamfen ɗin na ganin ƙasashe sun yi abin nan. So su ƙasashen da ke, abin da ya sa mu ne aiki yana kanmu, su ƙasashe da suke ci gaba ba su ana ma maganar canjin yanayi. Har kuɗi suke ba da 'yan jaridu, 'yan farfaganda suna cewa ƙarya ce batun canjin yanayi, sannan suna cewa wai ana so ne a hana ƙasashen Afirka su ci albarkatun mansu. Duk suke wannan abu. Saboda haka sun sani ba su, ko abin da ya sa muka gane ba su, kaga da aka yi taro na Paris, shi aka yi duk shekara za su ba da dala biliyan 100, to kuma ba su badawa. Har aka zo aka yi taro na Dubai, duk ba su ba da ba. Kuma ko kuɗin da ake cewa ana ba da ɗin, aka ba da ɗin, kamar kai yanzu nan baka tashi ka shiga banki ka ce ka zo a baka bashi, ba za a baka ba. To ƙa'idojin baka iya ma ansar su. Wani ma kuɗin za ka ga ba kuɗi ba ne ba, bashi ne za a baka da sunan ka yaƙi sauyin yanayi. To shine ƙungiyoyi namu, musamman ƙungiyoyinmu na farar hula wanda muke nan ƙasashe masu tasowa, muke ta fafutuka mu ga cewa kuɗaɗen ma da ake cewa ɗin za a ba mu na da za mu fuskanci sauyin yanayi. Shin ya kuɗaɗen suke? Bashi ne za a ba mu? Domin da ka fara maganar lamani, kamar lamani ba kyauta ba ne kenan. Sannan kuɗaɗe ne wanda za ka ga an sa ƙa'idoji, ko a ce ma baka ma iya ansarsa ma, kamar irin kuɗaɗen nan na lokacin gwamnatin Buhari da ake ba da, ake da cewa za a baka bashi, ga an buɗe ma account, ga kuɗi ka gani cikin account amma baka hidda su. So duk irin wannan ƙa'idoji ne. Sannan kuma akwai magana cewa kuɗaɗen ma suna bankin duniya, World Bank. So duk kuɗin da suke bankin duniya ai ba kuɗi ba ne. Ba bashi ba kyauta ba ne, yana da wahala bankin duniya ɗauki kuɗi kyauta ya baka. Ko zai baka, akwai ƙa'idojin da zai sa maka wanda in ka sake za a yi ta zanga-zanga a nan Katsina da sauran ƙasashe kamar yadda muke gani.
To ana kai wa abin, to shine muke ganin dole sai an canza wannan taswira. Kuma kamar yake cewa su haka nan kawai da kansu wai su ce eh to mun yadda abun ba zai zo cikin sauƙi ba, ko kuma ce mai tsawo. So kuma yawanci abu ne wanda ake ta yi a manyan taruka na duniya. So nan na ake kuskura. Shi malamin jami'a aikin shi ya bincike. Mu kuma 'yan ƙungiyar farar hula da 'yan jarida ya kamata mu yaɗa. Yana da wahala malamin jami'a misali ya zo ya ce je ya dinga campaign. To kuma su ne ake gayyata taruka na duniya. To yawanci matsalar nan abin ake tattauna shi ne yake karewa. Kuma da fahimtar cewa a'a, ai sauyin yanayi sai wanda ya karanta geography ko geology ko petroleum economy ko kimiyya da fasaha shine zai iya ba da gudunmawa akan wani abu. To in ka ce haka dai duka mutane nawa suke da wannan ilimin? So shi yasa duka mu akwai rawar da za mu taka ɗin. No one should be left behind. So daga ƙarshe dai kuma mun ce a dole ne a daina ba da lasisin ci gaba da haƙo mai. Saboda mutane suna magana da abin nan a haƙo mai a wuri kaza ana ta murna. Waye waye ana mama waye ba wani zagon ƙasa da ake ma arewa. Ka ce wai saboda za a haƙo man fetur muna ma za mu jefa kanmu ne cikin matsala. Ka tsaya ka ga irin matsalolin da fetur ya haddasa a yankin Niger Delta kawai. Ya haddasa laifuffuka da ɓata muhalli da duk abin da ka sani. Kuma wannan siyasa ta man fetur tana ɗaya daga cikin abin da ta hana Najeriya zaman lafiya. Yanzu ko shi ko National Security Advisor bai haɗi maka cewa ganga nawa ake sacewa a yankin Niger Delta ba. So dan an ce za a haƙo man fetur a wurin Gombe da Bauchi a zo a rena man a ce a yi mamu siyasa da ita. Ai ina ruwanmu da wani man Bauchi da wannan. Magana da ake yanzu ana magana fa ƙasashen ci gaba sosai. Yanzu ina ganin Dakta da yake magana wannan za su fara motoci masu tashi ne ranka To ka gani muna magana wai a haƙo wai ko a Kolmani ko ina ne wurin Gombe da Bauchi.
Dubai.
Ai da an wuce wannan wurin. Magana su Germany da ƙasashe masu tasowa sun yi nisa kuma su sun ƙi yadda sun bamba da conspiracy theories na tatsuniya cewa ana so a hana mu ci gaba. So the earlier we wake up, The better.
The better.
So na gode ƙwarai.